Za ku ji yadda Firaministan Nijar Ali Lamin Mohammed Zeine ya amshi tallafin motocin bis guda takwas. Daga bisani kuma za ku ji halin da ake ciki a iyakar ƙasar Nijar da Benin cikin garin Gaya. Bari mu fara da batu da amsar tallafin motocin da Firaminista ya yi a safiyar yau Juma'a. Nan kuma za ku ji yadda shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya ta CNSP, Firaminista shugaban tattalin arzikin ƙasa Ali Lamin Mohammed Zeine ya karɓi wani tallafi na motocin Rambo Transport wanda suka ba ma gwamnatin CNSP domin nuna goyon bayansu da kuma kawo tallafinsu akan wannan yanayi na ƙasar da take ciki na kowane kamfani da wasu masu hannu da shuni suke kawowa domin gina ƙasa da taimakon ƙasa. Su ma sun kawo taimakonsu wanda suka ba da motoci na ƙirar bis guda takwas ga gidauniyar nan ta ceton ƙasa wadda gwamnatin majalisar ceton ƙasa ta kafa domin kowane ɗan ƙasa ya sanya abin da ya fi ƙarfi domin tallafa ma ƙasar shi ta ci gaba da ginuwa kamar yadda sauran ƙasashe suka ginu. Shugaban majalisar gwamnatin riƙon ƙwarya ta CNSP, Prime Minister Ali Lamin Mohammed Zeine, tare da rakiyar Salifu Colonel Major Salifu Mamman su ne suka amshi wannan tallafi daga hannun shugaban ƙungiyar ta Rambo Transport wanda aka bama tallafin a yau da sahe a babban birnin ƙasar ta Nijar, wato Niamey. Shugaban majalisar ceton ƙasar, shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na majalisar ceton ƙasa Ali Lamin Mohammed Zeine ya karɓi wannan takardu na motoci, inda kuma suka fitar da sanarwa lokacin da suka amshi wannan tallafi daga hannun shugaban kamfanonuwan na Rambo Transport. Al'ummar Nijar da damar su suna isar da sahihiyar gaisuwarsu da kuma kiranye akan cewa ya kamata wannan motocin a kai su makarantun 'yan ƙasar wanda suke buƙatar motoci na ibar ɗalibai daga gida zuwa makaranta da kuma dawo da su gida lokacin da aka tashi daga karatu a cikin babban birnin ƙasar, wato Niamey, da ma kuma ƙara wasu motocin da za a rarraba a ƙiyasta a ɗan kasafta su a kai su cikin sauran jihohin domin su masu shiga sahu irin yadda manyan ƙasashe suke shiga. Haka zalika dai al'ummar ƙasar ta Nijar suna isar da safifiyar gaisuwarsu da kuma jinjina da jin daɗin su ga wannan kamfani na Rambo Transport domin gudunmawar wannan da ya bayar ta yi matuƙar taimakawa kuma ta faranta ma 'yan ƙasa, musamman wanda suka san halin da ake ciki a ɓangaren jigilar ɗalibai. Sun ci gaba da kira ga sauran kamfanonuwan na su ma da su hau sahun wannan kamfanin na Rambo Transport domin su ma su kawo tallafinsu a ci gaba da gina ƙasa domin a gudu tare a tsira tare a lokacin da ya kamata. Haka zalika yabon gwani ya zama tilas. Wannan kamfani kamfani ne na buzaye, ko kuma mu ce wasu daga cikin masu kishin ƙasa na buzaye wanda su ne suke riƙe da wannan ragamar kamfanin na Rambo Transport, wanda suke da lungu, suke da ma'aikata a sassa na cikin ƙasar, kuma yawanci 'yan Nijar da dama suna aiki a ƙarƙashin kamfanonuwansu. To babu abin da 'yan Nijar za su ce ma wannan kamfani na Rambo Transport, Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya ƙara yi musu ɗaukaka da buɗi na alkhairi.
A garin Gaya na jamhuriyar Nijar ɗin al'amura sun fara daidaituwa bayan da al'umma suka fara kware-kwaryen shige da fice tsakanin Nijar ɗin da jamhuriyar Benin. 'Yan kasuwa da dama da kasuwancinsu ya gurgunce sun fara samun ciniki, duk da cewar har yanzu hukumomin ƙasashen biyu ba su buɗe iyakokin nasu ba a hukumance. Wakiliyar Muramatu Isa Wanke na ɗauke da ƙarin bayani.
Sannu a hankali dai lamarin cinikayya ya soma farfadowa, lamarin da ya sa al'umma suka soma jin sauƙi daga raɗaɗin tsadar rayuwar da ake fuskanta. Hajiya Fati, 'yar kasuwa mai saye da sayarwa a tsakanin Nijar da Benin, ta ce.
Kin gani dai masara dai 8,000 ake ga saida muna ita. Ga kasuwar Gaya 7,000 an ka saida muna ita. Wanda bata kai babban ba an saida 6,600 da 500. Gero kuma an ce 8,000. To yau an na ji ana cewa 7,500 shi ma. Gari kuma da ake saida 11,000 yau ya koma 8,000. Amma can wurin sai 7,000 aka sowa.
A cikin kasuwar Gaidai akan samu kayan lambu da dai sauran kayayyakin da ake shigowa da su daga Benin, kuma farashin ya ɗan sauka a cewar Maryama.
Da kun gani ba a samun banan, ba a samun Tomat fresh, ba a samun albasa, kaya ɗanye dai duka ba a samun su, amma yanzu alhamdulillahi.
To sai dai ra'ayin al'umma ya sha bamban a bisa batun samun sauƙin farashin cimaka. A ra'ayin Madam Kabin Salamatu, har yanzu batun bai sauya zani ba daga yadda an kasan shi.
Can Malanville tana da sauƙi, amma nan kai in an kawo shi wasu su sai da jikka 37 ko 42.
Daga ɓangaren Malanville a ƙasar Benin ma haka ra'ayin al'umma ya sha bamban, duk da cewa an samu sauyi, saboda yanzu al'umma na kai komo kuma ana hulɗar cinikayya a tsakanin ƙasashen biyu.
To, ba mu kewa bai yi sauƙi ba, amma dai matsalar da adda kwai dai abinci kam har yanzu bai sauka ba gaskiya. Kenan yin abinci bai sauka ko akwai matsala gaskiya. Ko mu ce ba a jin daɗin rayuwa, tunda abinci shine rayuwa.
A wallahi Ramatu Isa, sai mu ci alhamdulillah, tunda kwanan baya da aka rihe ta ruwa, aka rihe ta komai, wallahi akwai matsatsi, amma yanzu dole mu ci alhamdulillah, tunda dai kasuwanci yanzu dai an gode ma Allah.
Koma dai ya batun yake, an samu sauyi mai mahimmanci idan har aka duba wahalar da al'umma suka sha a baya, duk da cewa da sauran rina a ƙaba, a cewar Alhaji Isufu Hayyatu.
Bakin ruwa babu wani takura, babu wani matsala, mutane na shiga suna hita, kowa na tiya na dawa, babu wani matsaci. Kuma sannan kaya ma ana bari suna wuce kewa bakin ruwa, babu wani problem. Sai mu ce dai an samu sauƙi fiye da kwanan baya ga lokacin da abu ya yi tauri sosai. Amma shi babban abin da muke so dai ta sa hajiya, in ba buɗa ta an ka buɗe ba, abin sai a hankali.